Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zainabu. Zainabu.
Ina? Daga ina?
Daga gida nake, Zainabu.
Ɗan ƙasa da murya, daga gida ina?
Ya in yi ƙasa da muryarki, ina mahaifiyarki?
Ina ba ina, yanzu dan Allah ta ina kika biyo?
Ya ta ina? Ta farkon layi zuwa gidan nan.
Na shiga uku. Yanzu a haka kika taho?
Yaya kike so in taho?
A tsaya. Amma dai ba wanda ya san cewa wajena kika zo ko?
Ya babu, ana kallo na buɗe, mai gadi ya min magana na ce baka gane ni ba ne? Ni ce uwar Zainabu.
Kika gaya mishi?
Kin ci uwaki. Me kike so in ce masa?
Asiri fi sabi duk anguwan nan babu wanda ya san cewa ke mahaifiyata ce.
La ilaha illallah Muhammad. Kin sake ni ko in miki duka yanzu nan. Wa yake ciki? Mai gidan?
Yar minista ne, haba.
Yar minista. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
To yanzu sallallahu alaihi wasallam.
Ke yar minista ce.
To tsaya, yanzu me ya kawo ki?
Zainabu, watan ki nawa rabanki da gurina? Dan hatsin nan ma abin da zan ci a cikin gida yana neman ya gagare ni. Babanki yana nan sai dai a dama masa faro-faro in fita in dan yi maula in dan yi bara in samu abin da zan zo in masa faro-faro a gida. Amma Zainabu, kina cikin wannan gidan, ina tunanin kin yi aure za mu huta. An kawo ki gidan hutu, Zainabu, wahala bata kare ba.
To tsaya, yanzu dai tsaya, ba magana abinci ba ne? Zan biyo ki da shi. Amma dan Allah yanzu ki juya ki tafi.
Ba zan tafi ba, sai dai ki shiga ɗaki ki ɗebo min abin da za ki ɗebo min.
Shiga.
In ba haka ba yau sai ne miki duka, kowa sai ya san kai ba 'yar minista ba ce yau a gidan nan.
Ni da ya ci ni da kaina zan zo. Kuma duk Gobe.
Yaushe za ki zo? Sai gobe ma za ki zo?
To ai gobe wai.
Zan miki ihu.
To yau zan zo yau insha Allah zan kawo shi zan je ya sai amma da Allah yanzu wanda yake ce aiki kika zo nema a gidan nan.
Aiki na zo nema, ina uwar taki Zainabu in ce aiki kika zo nema.
To ni ne ai ba damuwa, zan zo in ji.
To zo ɗaya. Idan aka ganna a waje, in aka tambaye ni aka ce aiki zan na ce aiki na zo nema, dubu nawa za ki bani?
Wannan ji magana kuɗi ne fa.
A gayan nawa za ki ba?
Zan ba shi wani ina.
To shi kenan. Zan gaya wa mai gadin ma yanzu, zan ce masa kai ni fa ba uwar ta bace, ni aiki na zo yi.
Ki rufa wa asiri.
To shi kenan. Yar minista, yar minista.
Mu je.
To shi kenan.
Yawa to, buɗe mata gate mai gadi.
Aha.
To na gode, ki gaishe su.
Za su ji da Aha.
Sai an jima. Allah na gode maka, kai na shiga uku. Allah na gode maka, asiri na bai tono ba. Wai. Allah ya sa dai bai ji ba. Na san yanzu haka yana bacci. Allah ya sa surutun ta bai tada shi. Ai da na shiga uku yau, yanda kowa yake gani na ɗin nan ina ikirarin ni yar minista ce, a ce uwata ce ta zo a haka. Ka to ni roƙona ma yanzu ɗaya ne. Allah ya sa bata ba hanya tana garari tana kiran sunana ba. Dan na riga da na san halin inna, wallahi za ta iya ta kama sunana tana surutu. Kai, wai Allah ya sa dai ni ka ƙawaye na ma su san da wannan labarin. Amma fa zan ji kunnen mai gadi, zan ma ƙara jaddada masa akan cewa wallahi 'yar aiki ce. Dan ta riga ta gaya masa. Amma duk da haka dai zan gaya masa ai 'yar aiki ce aka turo ta daga ƙauye. Wai. Ma nake yi? Wallahi har ta sa na sha'afa.